Daidai lokacin da harkokin noma da manoma a Najeriya ke fuskantar ƙalubale iri daban-daban da suka haɗa da matsalar tsaro, ambaliyar ruwa da kuma sauyin yanayi, cibiyar bincike akan harkokin noma da samar da iri ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato Institute for Agricultural Research IAR, ƙarƙashin shirin samar da sababbin irurruka na Afirka wato ABISA, ta gudanar da taron nunin sababbin irurrukan dawa da nufin bunƙasa harkokin noma a Najeriya. Taron, wanda ya gudana a garin Bagadawa na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ke jihar Kano, an shirya ne domin nuna wa manoma da kuma masu ruwa da tsaki sababbin irurrukan da kuma dalilan da ya sanya aka samar da su. Haka zalika, taron yana nufin bayar da dama ga manoma kan su zaɓi kalar irin da suka fi so, tare da ba su dama su yi tambayoyi akan abubuwan da suka shafi sababbin irin dawar.
Kowa ya sauke hannunsa. Yanzu tambayan da zan yi, mun ga cewa akwai soyayya tsakanin 52 da 53. Muna son wayanda suke son 52 da 53 a tare su daga hannunsu. Masu son 52 da 53 a tare su daga hannunsu. Yeah, it's combined. To mun gode, mun gode sosai, Prof. To muna iya komawa don Allah, mun gode sosai.
Da yake ƙarin haske akan dalilan da suka sanya aka samar da sababbin irurrukan, shugaban cibiyar bincike akan harkokin noma da samar da irurruka ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria wato IAR, Farfesa Yusuf Ado, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa akan harkokin bincike, Farfesa Louis J. Ba mai yi, ya bayyana cewar matsaloli da ƙalubalen da suka dabaibaye harkokin noma a Najeriya abu ne da yake buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin samar da mafita. Da hakan ne ya sanya manazarta suka yi nazarin samar da irin dawar da aka fitar. Sannan ya ƙara da cewa:
Ita dawa kafin masara ta zo, ita muka sani. A yi tuwo, a yi fate, a yi kunu, a yi komai da komai. To shi wannan tafiyan ƙoƙari ne aka yi a samo da wata irin dawa wanda ana iya a shuka gyaɗa, in aka girbe gyaɗan nan, maimakon a bar wurin nan haka, ana iya a shuka ta saboda tana zuwa da wuri. Ba da daɗewa ba za mu shiga gona mu ganta, amma ma daga nan ma kuna ganin ta can. Yanzu ma da ake da matsalan tsaro, an ka shuka doguwar dawa ko masara, mugayen mutane za su shiga su ɓoye ciki. Amma wannan gajeruwan dawan, ko da mutum ya shiga ciki, ana iya a gan shi. To shi yasa mu muke jin daɗin wannan tafiyan, musamman da Community Seed Production Initiative. Wato tunani aka yi, maimako kowane lokaci manoma su tafi suna nema ina ne ake sada iri, aka koya masu yadda su za su yi su nome wannan irin da kansu. To muna gani kamar za a rage wa manoma wahala da kuma tattalin arziki da aka shiga a kasan nan. Kana tunanin taki, kana tunanin maganin feshi, sai kuma ka je ka fara tunanin iri. To mun gan cewa idan aka koya wa manoma sun iya su yi, su nome wannan irin da kansu, su sarrafa ta, su shuka, su raino ta har ta kawo lokacin girbi, muna gani kamar wani muhimmin abu ne idan aka yi haka. To shi ne makasudin wannan tafiyan.
Dr. Angarawai Ignatius shine wakilin cibiyar binciken harkokin noma ta ƙasa da ƙasa a wurare masu ƙarancin ruwa a Najeriya wato ICRISAT, ya ce irurrukan za su taimaka matuƙa wajen magance matsalar ƙarancin abinci da ake fuskanta a Najeriya, sannan za su bunƙasa harkokin noma, musamman ma irin da aka samar mai launin Samsung 52 da yake nuna a kwanaki 65 kacal. Ya kuma bayyana kaɗan daga cikin tarihin samar da irurrukan.
Don wannan irurrukan da muna da shi, a lokacin da akwai wani project da ana kira wato PROMISO, wato Project of Millet and Sorghum. Akwai wata ana kiranta Bettina da Eva.
Suka zo kasan nan, wanda suka yi tafiya daga abin da ya kama Kebbi har zuwa Gwoza a Borno State. Sai suka kula cewa muna da iruruwa da yawa a kasan nan ta musamman. Wannan kuma abin da nake faɗa mana tun 2006, zuwan su kenan tun 2006, da suka duba sun gano cewa akwai muhimmanci na inganta iri, wanda kuma ba za su yi su kaɗai ba, sai ya shafi waɗanda suna da mandate na wannan irurruka a nan ƙasa. Sai aka shiga Lake Chad ta fannin gero, aka zo IAR ta fannin dawa. To a wannan aka tattaro wayannan irurruka na ƙasa, aka je aka zanna aka yi musu aurataya, abinda ake kira crosses. To a cikin aurataya da aka samu, an zo da irurruka sun kai 870 ko me yake 870 kan irurruka kenan wanda aka samu daga wancan aurataya. Sai aka ci gaba da bincike. To amma a tsakiyar bincike mun zo mun gano cewa zamani yana canjawa, domin mutanenmu suna so mai dogon kara wanda wani lokaci zai dinga girma, ba zai yi da wuri ba, ruwa ya zo ya tashi sai ka ga ya bushe, bai samu irin ba, karan ma ba abin da dabbobi za su ci ba.
Farfesa Shebanya masani ne a fannin samar da irurruka, wanda kuma shine ya jagoranci binciken da aka gudanar wajen rainon sababbin irurrukan, da ya bayyana cewar irin yana da juriya matuƙa, sannan za a iya shuka su a lokacin rani da kuma damuna. Sannan ya bayyana farin cikinsa bisa yadda ya ga manoma da masu ruwa da tsaki sun karɓi sababbin irurrukan hannu biyu, da ya ce wannan nasara ce a fannin harkokin noma a Najeriya.
Kowane iri masu hada auren sukan gaya mana, idan an bi da irin nan yadda ya kamata, ton kaza za a samu a hekta guda. To shine target na kowane manomin ya doki irin nan. Kafin zo nan din, wannan irin iraruwan da muke da su a nan sun zo a daidai lokaci da muka fara aiki da Kano da sauran wuraren akan dawa. Babban matsala da muka fuskanta shine samun iri da zai tashi ya kosa cikin lokaci a yadda ya kamata fiye da na manoman wasu wurare. A gaskiya mun kai ruwa wanda ruwa na ɗauke suna kunsa ciki, akan bai kyau ba. Aka koma masu bincike mu suka ci gaba da aiki, aka kawo wasu iraruwa 45, 46, 49. Domin manomi fa nan kawo mishi yana da standard da yake da shi. Na ɗaya, yaya tsaban yake, girmansa. Na biyu, launinsa. Na uku, jimriyan wannan irin ga matsaloli kaman abin nan wuta-wuta, kurji kenan. Abubuwan da yake la'akari da su kenan cikin wasu abubuwa. A ƙarshe kuma yana duba idan an sarrafa abinci da shi ya yake. Musamman dawa shine abincin da ake ci a gida sosai. Tuwo ne, dawa ne, kunu ne, shine abubuwa daban-daban. Musamman in sun yi tuwon suna so gani washe gari me launin tuwon. Abubuwan da suna la'akari da su kenan. To an zo dai a yadda muka ce bari a duba me za a yi ga matsalan da yake da shi yanzu, kamar yadda an riga an faɗa, na tsaro. Ana son dawa, ga dawa inda ake nomanta ga ta nan, mita nawa tsayinta.
Dr. Mahmud Ahmad Yahaya masani ne a fannin samar da irurrukan dawa a cibiyar ta IAR, wanda kuma shine ya jagoranci samar da sababbin irurrukan, da ya ce an bayar da damar samar da sababbin irurrukan masu launin Samsung 52, Samsung 53 da kuma Samsung 54 tun a shekarar 2023, da a halin yanzu aka samu gagarumar nasara. Dr. Yahaya ya ce dawa ta kasance cikin jerin abincin da suke da tarihi da ake sarrafawa domin yin Abinci iri daban-daban da lokaci ya yi na a sake bata fifiko da mahimmanci cikin jerin abincin da ake nomawa a Najeriya. Sannan ya yi ƙarin haske akan launin irurrukan da kuma hanyoyin da aka shirya bi wajen ganin irurrukan sun shiga loko da saƙo na faɗin tarayyar Najeriya domin cimma burin samar da su ga manoma domin bunƙasa harkokin noma a Najeriya.
Dawa na farko muna ce mata Samsung 52. Ita ce wacce mutanenmu, manomanmu da ke ƙauyuka da kewayen birane suke kira 'yar gwiwa. Me yasa suke ce mata 'yar gwiwa? Saboda ita dawa ce wacce ba ta da tsawo sosai, 'yar gajeriya ce. Sannan wasu daga cikin kimiyyar da wannan dawa take ɗauke da shi, tana 'yar wuri ce, tana zuwa da wuri, sannan kuma ba ta jira sai damina ya ƙare an samu wannan zafin da zaka ji ana cewa dawa tana son ta yi ciki. A'a, ita wannan ko da sanyi ko da zafi tana iya yin ciki kuma ta fidda kai. So kaga kenan wannan dawa ne wanda za a iya shuka ta da damina da kuma rani. Dawa na biyu kuma bayan shi wannan Samsung 52 din, muna kuma da Samsung 53. A taƙaice zan iya haɗa Samsung 53 da kuma Samsung 54 don tsawon su kusan ɗaya ne, madaidaita ne su, ba gajeru ba su kuma ba dogaye kamar yadda muka san wancan ba. Mukan samu dawa namu yar gargajiya takan kai har tsawon mita 3, wannan bai wuce mita 1.5 ba zuwa mita 2 kamar yadda za ku gani. Sannan kuma ɗaya daga cikin su 53 kalan shi daban ne da 54, ɗaya fari ne, ɗaya kuma yellow ne, kuma dukkanin su ma suna zuwa da wuri. Sannan kuma kansu goyon kan nasu, wato girman hatsin da yake fitarwa, ina iya tabbatar maka za a iya kamanta shi da namu na gargajiya wanda yake daɗewa a gona. Sannan ko da ma mutane sun ce suna son su yi amfani da shi wurin ci da dabbobinsu, ina mai tabbatar maka Samsung 53 da 54 yana da isasshen harawan da ko kuma ganye da kuma kara da za a iya ba ma dabbobi.
Wasu daga cikin manoman da suka halarci taron sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Gaskiya mun ji daɗi 100%. To ai ba ma mu na nan garin ba, mutane na gefe ma suna alfahari da wannan abisu da suka kawo mana wannan iri. Saboda mutane da yawa suna tambayar mu wannan iri, mu ba su, mu ba su. To kaga ba nawa bane, muka ce dole sai an bi wasu tsari sannan mutum zai mallaki wannan iri in yana buƙatar sa. Ce to in dai tsari ne ake so a shigar da su, a shirye suke da a sa su a ciki domin su samu wannan iri.
To kai wanne ne ka ya fi burge ka?
Gaskiya wanda ya fi burge ni wannan.
Me yasa?
Abin da ya sa yana ba da tsabar iri da yawa. Kuma ka ga an sare shi, in dai da ragowar ruwa zai tofo ya ƙara ba da wani kan irin wancan. Kaga two times kenan.
Ni suna na Rabi Sama'ila, shugaban mata ce ta Yakasai, ƙaramar hukumar Bichi. Alhamdulillah, ni wannan abu ya burge ni sosai. Kuma mu dama a shirye muke da cewar duk irin da kuka kawo mana tare muke da mu karɓe shi. Wannan ya burge ni, an gayyato ni wannan taro domin in ga wannan abu, domin in je in kai wa 'yan uwana, kuma ina daɗa ba 'yan uwana mata, maza da mata. Don saboda duk wanda ya bani iri ya ce ya ba wa mutum 1000 ba iyaka. Alhamdulillahi, saboda dan in zo in karu in ga abin da yake akwai. Ina zuwa dama ina ganin irin wannan abubuwan, amma wannan abin ya burge ni. Wannan dawa temu da wannan mata yi mu. Sako na abin da nake son a ga a gwamnati, alhamdulillah, wannan abu ya zama ci gaba ne domin a tallafawa masu ƙaramin ƙarfi har ma masu ƙarfin. Saboda kai talaka yanzu kana noma wannan abu dandanan kana samu da wuri, ai kaga ka ci gaba, kaga wata matsalar za a rage. Kuma yanzu mu a matsayinmu na mata muna son mu rage wa mazajenmu wani zafin, saboda wahalar ka ta yaran ka karnan da aka shigo ciki, ka gani duk kafin mai gida ya zo ya yi wani abu, ai kai kaya abin ka, kaga baka jiraci mai gida sai ya kawo ya baka ba.
Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki a fannin harkokin noma a faɗin tarayyar Najeriya, ma'aikata na cibiyar bincike akan harkokin noma da samar da irurruka ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato IAR, da kuma wakilai daban-daban da suka zo daga jihohin Bauchi, Jigawa, Maiduguri, Katsina da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.